Duk abin da 'yan izala suke hanawa a yi a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi wa Ibn Taymiyyah shi a baya. Babban malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Abubakar Sani Maɗatai, shine ya gabatar da wannan magana a cikin wani karatu da ya gabatar, inda ya ce 'yan izala kawai tsantsar ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a zuciyarsu, domin duk abin da suke cewa babu kyau ba za a yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to sun yi wa Ibn Taymiyyah irinsa kuma sama da haka, inda ya kawo hujjoji a cikin littattafansu tare da bayar da misalai ga irin abubuwan da aka yi a lokacin mutuwar Ibn Taymiyyah. Sai dai Abubakar Sani Maɗatai ya ce wannan aƙida ta izala aƙida ce da babu abin da suke nufi sai disashe hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyar al'umma, inda suke ƙoƙarin danne dukkan wani abu wanda yake da daraja a ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su fito su dinga faɗar munanan maganganu ga janibin na Annabi.
Wai ba sun ce Ibn Taymiyyah, wato ba sun ce duk mutumin da ya rasu aka karanta ma Qur'ani, me suka ce za a tashe shi ko a ce kayi amfani da wannan ayar, bai amfani ba ya masa azaba, ko ba haka ba? Shikenan, mun gode. Sai muka koma Bidaya wan Nihaya, sai muka koma Uqud Durriya, sai muka duba a cikin mutuwar Ibn Taymiyyah, ashe gashi nan wa khutimat lahu hatamatun, an kai masa hatama bayan ya rasu. Sai muka ce a ta aiko a cikin Qur'anin da aka karanta masa za a tashi a ce to kai Allah ya ce fankihu ma dabala kum minan nisa'i masna wasu la sawar ba, me yasa baka yi aure ba? Ko ba haka ba? Kuma da annabi ya ce annikahu sunnati faman ragiba an sunnati fa laysa minni, ba shi ba annabi Muhammad. Bisa kaulin ku wannan mun gina fatawa ne akan maganar ku, ba wai ba ruwan mu a ciki. Yawwa, ƙwarai da gaske. To jama'a, abu na gaba akwai maganar attar jibir rasulullahi. Za ka tambayi abokinka ko za ka yi bara ko a ba mu dan annabi. Na gaya mana wallahi babban burin izala sai sun goge sunan annabi a zukatan al'umma. Sai sa suka ce ai su da abin da suke buƙata idan ka zo shi ma wai abun mamaki, wai a garin nan namu su kansu almajiran sun gane da sun zo masallacin sai ga mutanen irin nasu ne sai a ba mu dan Allah, amma da sun zo masallaci irin namu a ba mu dan annabi, sun san masoya manzon Allah ne a gurin. Mun gode Allah billahi lazi, Allah kuma ya kashe mu akan haka. To wannan taraji ɗin nan sai suka ɗauko wata hanya mai wato za su yi walan keluwa. Sai suka ce ai abin da za a ce kaka ce a ba mu dan annabi, a ba mu dan san annabi. Ko ba ka suna faɗa? Wallahi tallahi rainin hankali ne a cikin wannan magana. A ji wannan abin da kyau. Yanzu misali ɗazu mun yi magana akan tawassuli da aiki, haka dai muka ce tawassuli da aiki ba addinin annabi Muhammad ba ne ba, addinin baya ne, amma addinin annabi Muhammad babu tawassuli da aiki. An gani? To sai suka ce wai in ka ce a bani dan san annabi, to ai a nan wajen in ma tawassuli kai da aiki to aikin waye?